Nasarawa a cikin 'yan dambe. Amma in mun ka zo fage.
To kamar yadda kuke gani, Alasan ne ogan ɓoye, inda a jabaki taro kiɗinsa. Alasan ogan ɓoye, Alasan yana taro kiɗinsa. To ga Alasan inda ya taso, garkuwan bagon 'yan sanda, inda ya taso a shafa ya taro kiɗinsa, wanda suka sauka a jihar Katsina, Alasan ogan ɓoye, garkuwan bagon 'yan sanda, da shi da Junior Ramadan da sauran 'yan tawagarsu sun sauka jihar Katsina. Kamar da kuke gani, Alasan ne garkuwan bagon 'yan sanda, shi ne a tsaye wanda a shafa ya taro shi. Ga shi nan ya dafa Alasan. To ga Alasan ɗin nan dai, inda yake taka rawa, makaɗan Acafa suna kirara shi da kalangunansu, yana taka rawa. Ga dogon karkar da ya kawo ma Alasan gari. Kamar da muka faɗa muku dama, Alasan tawagas sun sauka da shi da Junior Ramadan da ɗan Bahagon Autan Mamman da Buhari Shagon Lawalin Gusau. Kamar da kuke gani yanzu haka, ga Junior Ramadan nan, shi ma haka Acafa ya tado shi. To, Acafa dai yana ƙoƙarin zuza ta shi Junior Ramadan, inda ga nan yake masa kiɗan ba wanda ba tarawa. Ga nan suna taka rawa a hankali. Ga Garkuwar Dutse ga tashe, ga nan za a yi ta ne ko an fasa. Ga Garkuwar Dutse nan yana tsokana shi Junior Ramadan. Ga Junior Ramadan yana cire riga domin a fafata, amma kuma na ga Garkuwar Dutse yana cewa Junior Ramadan wai gudu yake yi, baya tsayawa. In kana ƙara hasken nan, in kana ƙara. To ga nan nan dai an taka shagon Bago 'yan sanda ya gaɗa, shagon Musa Bagon Gurgu.
Shagon Musa Bahagon Gurgu shi ne bakude mai baƙar hula daga ɓangaren kudu. Shagon Bahagon 'Yan Sanda shi ne mai laya a hannu wanda ke da wando kala mai dada a saman kansa. Kamar da kuke gani ga nan dai, Shagon Bahagon 'Yan Sanda yana kai farmaki. Ya Shagon Bahagon 'Yan Sanda kai farmaki, amma kuma Shagon Bahagon Gurgu ya tara farmakin da aka kai masa.
Kudawa suna da 'yan dambe guda biyu a tsaye, suna da standby guda ɗaya. Kaga suna da 'yan dambe uku nan, suna da 'yan dambe guda huɗu. Shamaki in wasa ne taho bai nan za mu mai hukuma. Saboda dai shi ma hukuma ya yi. Abokin dambe ne bai zo ba muka daga hannun shi. Da haka an bai nan ya zo kun tafi shikenan dan ba hawa autan mamman shamaki saduwa ta alheri. Amma tun da gyara in bai dawo ba wai ni kaina lahul fi sa'atillah na rada da Allah shagon ko sun dawo shi ma dan galadi ma saduwa ta alheri sai ba ni ne ya kai tunda baya nan ta
Kamar yadda kuke gani yanzu haka, ga nan ana fafata wasan tsakanin Musa Shagon Bahagon Gurgu da Shagon Bahagon 'Yan Sanda.
Canji ku sa wani saboda kuna da standby ɗin wai ni kaina wai ga dan nan wai Allah ga shekaru ilili na rada da Allah wurin ilili sai ka huta yau gobe ma hutu gare ka ba ka
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shagon Bahagon Gurgu ya kai babban farmaki ga Shagon Bahagon 'Yan Sanda. Shagon Bahagon 'Yan Sanda na farmakin da ya kai masa shi ma. Kamar da kuke gani, wannan dambe ana fafata ta ne a Dr. Mamman Shata Open Air Theater, gidan dambe Alhaji Aminu Naska na Aminu Kaura Goje mai alabara go. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musa yana ta kai ma Shagon Bahagon 'Yan Sanda farmaki. Shagon Bahagon Gurgu, Musa Shagon Bahagon Gurgu, Musa Shagon Bahagon Gurgu ya gida Shagon Bahagon 'Yan Sanda, ya gida Shagon Bahagon 'Yan Sanda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya same sa, ya takure shi, ya kawo shi bakin buhu. Game da kuke gani ga nan yanzu haka damban ana buga bakin gumurzu tsakanin Musa Shagon Bahagon Gurgu da shi da Shagon ya gida Shagon Bahagon 'Yan Sanda.
Na rada da Allah sannan ga shagon garkuwa kwabre shi ma yana kallon ka sannan ga ƙaramin tsuntsu mai fuka-fukin aljanin bahagon Nasarawa.
Shagon Bahagon 'Yan Sanda ba arewaci daga ɓangaren Jamus shi ne mai dada. Musa Shagon Bahagon Gurgu shi ne mai sarƙa a wuya mai baƙin wando, shi ne daga ɓangaren kudu.
Wakin hula zai kai ka dare na rada da Allah yake da dan soja na
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya farmaki Shagon Bahagon Gurgu, ya ƙara farmakar sa.
Ka tsaya idan ne a ƙarƙari yana rage ƙarfi wala hawla wala quwwata illa billah ga dan nan.
To alƙalin wasa ya ce a je a sha ruwa a dawo domin a cigaba da fafata wannan wasa. Kamar yadda kuke gani, dogo na karkarna ne a shafa ya taro kiɗinsa inda za su fafata dambe shida na hoto Shagon Mada yanzu a gidan damben jihar Katsina na da Mamman Shata Open Theater. Ga Shagon Mada ta an tado. To kamar da kuke gani, a jafa kotso mai murya bakwai gani ya canza murya zuwa Autan Mai Turare, inda ya canza waƙa ya zuwa waƙa Autan Mai Turare domin gyara kiɗan Shagon na da. Dama ya ce shi kotso ne mai murya bakwai, yana ya canza murya zuwa Autan Mai Turare domin kiɗan Shagon Mada. Rawa.
Babban laya tashe ga yanan inda aka taro shi za su fafata dambe da shi ɗan Bahagon Abban na Bacirawa. To ga Bahagon Abban na Bacirawa nan wanda shi ne za su fafata da shi da Garkuwar Dutse. To ga Bahagon Abban na Bacirawa nan yana taka rawa tare da shi da Acafa suna taka rawa kafin mu je ga zuwa fafata wannan dambe da za a buga tsakanin Garkuwar Dutse da ɗan Bahagon Abban na Bacirawa, wanda za a fafata yanzu haka a jihar Katsina a gidan damben Dr. Mamman Shata Open Air Theater, gidan Alhaji Aminu na Sandam. Kamar yadda kuke gani, ga yana an riga taka wannan dambe, Garkuwar Dutse daga ɓangaren kudu mai safa da mai safa a kafafu baki ɗaya, mai wando ash, sai Bahagon Abban na Bacirawa shi ne ba arewace daga ɓangaren Jamus, wanda yake da baƙin wando da laya a hannunsa. Kamar da kuke gani, ga yana an taka wannan dambe, amma har yanzu babu wani wanda ya farmaki kowa. Kan inna lillahi, Bahagon Abba ya kai farmaki, amma Garkuwar Dutse ya ja baya, inda farmakin bai same sa ba. Gana inna lillahi, Bahagon Abba ya ƙara kai farmaki, ya Bahagon Abba yana ta kai farmaki, amma Garkuwar Dutse na tsaya baya, amma Garkuwar Dutse ya da hannu ya wurga, alamun zai tsaya, za a tsaya a biya 'yan kallo. Kamar da kuke gani, Garkuwar Dutse shi ma ya rawa farmaka, shi ma ya farmaki Bahagon Abba. Bahagon Abba ya farmaki Garkuwar Dutse, Bahagon Abba ya ƙara farmaka Garkuwar Dutse, amma Garkuwar Dutse yana tarewa. Bahagon Abba yana neman fasashi sosai bisa ga buge wata Garkuwar Dutse masa jiya. Bahagon Abba ya tsaya yana dambe, yana ta kai farmaki, inda Garkuwar Dutse tun yana karewa ta kai ga ya ja da baya, ya fita da gudu. 'Yan kallo sun yi kuwa, sun yi ihu. Ga yanan Bahagon Abba ya zo wurin Acafa. Bahagon Abba na Bacirawa, ga yanan inda alƙalin wasa ya ce a je a dawo turmi na biyu. Ga ɗan Tsita nan, shagon wata ɗan banza, wanda ya ba Bahagon Abba ruwa ya sha. Ga ta kuma ya tafi shawara wurin Shamsu ɗan zaki, Shamsu na Eni, domin a ba shawara. Ga ta Shamsu na ƙara fesa masa ruwa domin ya ƙara jin ƙwarin jikinsa domin ya koma wannan gasa. Tito. Shi ma Garkuwar Dutse ga yana inda shi ya taso ta, ga yana ana masa kiɗi, ya duka yana jin ƙarar kalanguna, inda zai koma da ƙarfi da zumma domin fafata wannan wasa da aka fara aka tafi hutun shan ruwa. Ga yana an dawo yanzu haka, alƙalin wasa ya kora wannan wasa, an dawo turmi na biyu tsakanin Garkuwar Dutse na ɓangaren kudu da Bahagon Abba na Bacirawa na ɓangaren Jamus.
Magaitaci ba fasa koshi, wai an taka dambe ya kai 10, har yanzu dambe bai yi
Garkuwar Dutse, Bahagon Abba na Bacirawa.
An taka dambe ya kai 10.
Garkuwar Dutse, Bahagon Abba na Bacirawa.
Mafaɗaci.
Garkuwar Dutse, Bahagon Abba na Bacirawa.
Ya kai 10, amma har
Garkuwar Dutse ya yi niyyar kawo farmaki amma ya fasa, inda Bahagon Abba na Bacirawa shi ma ya yi niyyar kai farmaki. Bahagon Abba na Bacirawa ya farmaki Garkuwar Dutse, amma Garkuwar Dutse ya ja da baya. Garkuwar Dutse ga ta ɗauki alwashi domin ya tsaya a fafata wannan dambe, ko ma me zai faru ya faru. To ga yanan dai wurin kawo farmaki sun haɗe da juna, amma sun raba junansu. Yanzu haka ga yanan an koma ana fafata. Garkuwar Dutse yana ta ja da baya, Bahagon Abba yana ƙoƙarin farmakar Garkuwar Dutse.
Kai ba yaƙi ba da kai ba, na san da ban ya ce aka tsoro. Kanjuwa ya kai da dutse, na huɗu bisa
Bahagon Abba ya farmaki Garkuwar Dutse, amma Garkuwar Dutse yana bin Bahagon Abba, amma Bahagon Abba, Garkuwar Dutse yana cewa Bahagon Abba wai gudu yake a wannan wasa. Ya tsaya, ga alama dai za a koma ƙara shan ruwa. Garkuwar Dutse ya ce Bahagon Abba wai gudu yake a wannan wasa. To amma ga alama za a koma ƙara shan ruwa sana a dawo a cikin fafata wannan wasa.
Wace karɓa ana turmi uku. Juya tashi. Juya. Juya.
To, alƙalin wasa ya ce a dawo a cigaba da wannan wasa sai an yi da turmi na uku baki ɗaya sana za a ƙara fafata wannan wasa.